Abin da ya rage mana kawai mutuwa, ita kawai ta rage, amma bala'in da muke fuskanta wallahi ba ɗan kaɗan ba ne. Na rantse da Allah, duk wani mai motar sifiri yanzu, duk wani mai motar sifiri, tashin hankalin da yake, to kana da motar ma baka iya ci da gidanka, gidanka yunwa za ta kashe su. Na rantse da Allah, duk wani mai motar sifiri yanzu bai iya ci da gidan shi.
A halin da ake ciki yanzu, direbobi da matafiya da dama na kokawa a kan matsin tattalin arzikin ƙasa, wanda yanzu haka al'ummar ƙasa na kokawa da yanayin rayuwa. Ta dalilin haka ne wasu direbobi ke kokawa a kan ƙarancin fasinjoji da kuma matsalar tsadar man fetur da ake fama da shi.
Tahiya yanzu ta kai in ba ta zama dole ba, ba a yinta. Ko da ta zama dole nan, in kun kai ku biyar, sai ku tura mutum ɗaya ya wakilce ku, ku ku zanna. Madadin a da ku biyar ɗin nan duka za ku hau mota ku tafi. To yanzu ku sai dai ka tura mutum ɗaya saboda tsadar rayuwa da ake ciki. Saboda haka muna roƙo gwamnati ta dibe mu da idon basira ta ci rayuwar jama'a. Saboda gaskiyar magana, ana cikin wani yanayin da gaskiya jama'a suna neman agaji ɓangaren tsaron nan da ɓangaren wannan mai fetur da gas.
Yanayin ya sa direbobi na ɗaukar tsawon lokaci ba su samu lodin fasinjoji ba, kazalika wasu tashoshin akwai direbobin da sun kwashe tsawon makonni 4, wato wata ɗaya kenan, ba su samu lodi ba.
Ya kai babin sai mu kwana tasha kwana 3 kana jiran layin lodin Dutsin-Ma. Saboda haka wannan lamari ya kai inda ya kai. Abin da ya rage mana kawai mutuwa, ita kawai ta rage, amma bala'in da muke fuskanta wallahi ba ɗan kaɗan ba ne. Na rantse da Allah, duk wani mai motar sifiri yanzu, duk wani mai motar sifiri, tashin hankalin da yake, to kana da motar ma baka iya ci da gidanka, gidanka yunwa za ta kashe su. Na rantse da Allah, duk wani mai motar sifiri yanzu bai iya ci da gidan shi. Wallahi ni nake gaya ma wannan. Kuma duk wanda ka sani yana da motar sifiri yanzu, Kaduna ne, Abuja, Dutsin-Ma, Funtuwa, to baka dai lodi ka sha man da zaka je ka dawo. Tun daga matakin mai bale inda ya kamata a ce yau ka je ka dawo, sai kai kwana 4, kwana 4, 5 kana jiran lodi.
A ɓangaren fasinjoji kuwa, su ma suna kokawa a kan yadda farashin kuɗin sufuri ya jawo mutane na rage tafiye-tafiye zuwa garuruwa, tare da taɓarɓarewar kasuwanci ga 'yan kasuwa masu cin kasuwannin garuruwa da aka saba zuwa lokaci-lokaci. Kazalika masu ƙananan sana'o'i a cikin tashoshin sufurin sun koka sosai akan rashin cinikin hajarsu saboda ƙarancin fasinjoji.
Da rayuwa in na fito nan gareji ina mazanna, ina iya yin cinikin da sai na ci na sha har in taimaki wasu. Amma a halin yanzu cinikin ma da nake yi, ba ni yin cinikin da zan yi hidimar rayuwa ta bare har in ce na taimaka ma wasu. Aƙalla akwai mutane ƙarƙashina da yawa waɗanda ke cin abinci, amma sai dai haƙuri, halin rayuwa. Kuma yanzu fasinja waɗanda ke zowa suna hawan motai, a kasa 10 kishi biyu ba su zuwa. Sai a sa mota ta Dutsin-Ma tafi awa bata cika ba.
Wasu daga cikin direbobin na tunanin aje aikin sufurin su koma wata sana'a. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.